Wasu lokutan ciwon 'ya mace a gurina yakan zamo na 'ya mace ne, ko da kuwa babu sanayya tsakanina da su. Shi yasa ba lallai na baku gudunmawa ba wajen kashe Amina Fara.
Amma kar ki manta, ke ma kanki ba lalle ba ne ki tsira daga farmakinta. Domin duk mai ɗamara wallahi ba a bashi amana.
Ba maɗaurin ɗamarar ne kawai ba a bawa amana ba. Mu kanmu wasu lokutan marasa gaskiya ne ba a bamu amana.
Amma wani lokacin mu muna ɗan kwatanta ko da ɗan kaɗan ne.
Su ma suna baiwa junansu. Balle ni bata ma san ni ba, ballantana farmakin ta yi tasiri a kaina. To yanzu dai ina makomar ran Amina Fara?
Ɗauke shi za mu yi.
To ni babu hannuna a ciki, domin kuwa ni kuɗi na iya kashewa ba ran mutum ba.
Corona, corona. To bari in gaya miki, da kuɗi da wancan abun kawai ake musu. Idan kika iya kashe kuɗi, dole ki iya underground.
Gaskiya ne, baka da dama. Ƙawata, na tsaki saurari wannan abin da kyau. Yasa ba lallai na baku gudunmawa ba wajen kashe Amina Fara.
Ke ma kanki ba lalle ba ne ki tsira daga farmakinta. Domin duk mai ɗamara wallahi ba a bashi amana.
Ba madaurin ɗamarar ne kawai ba a bawa amana ba.
In banda na san wani ba zai iya min muryan Ahmad ba, da sai in ce wallahi wannan ba Ahmad ba ne ke faɗan waɗannan kalaman.
Anya kuwa son gayan nan bai taɓa miki kwakwalwarki ba? To me abin mamaki dan makiyinka na neman kashe ka? Ai da a ce ke ce dai da kike son sa kika yi wannan tunanin, to da shine zai zama sabon abu.
A daidai lokacin da ko wahala ban yadda ya sha da sa hannuna ba, a daidai lokacin shi kuma yake shirin kashe ni.
Maganar ki tana nuna min cewar kamar baki san da marasa gaskiya kike tare ba, baki san ko su waye ba har yanzu. Waɗannan har iyayensu suna iya kashewa akan biyan bukatunsu. Ballantana wata budurwar bariki banzar bazara wanda ko yanzu ma yana so ya kashe ki ne kawai saboda ya ji daɗin rayuwa tare da wacce yake so. Wanda dama ba ke kaɗai yake kulawa ba.
Ai ko kafin ya kashe ni, ni sai na kashe shi. Amma ke ya kika gani? Ki bani shawara akan wannan abin, kin fa san ya daure min kai.
Duk da a baya ni na ce ki jefa shi a wahala, amma yanzu ba za a yi haka ba.
Kada fa ki sa na fara zargin cewa dan yana tare da saurayinki suna sana'a ɗaya, shi yasa suka yanke shawaran su kashe ni.
Inda ina so su kashe ki, da ba zan zo in sanar da ki ba, tunda baki san an tattauna wannan ƙudurin nasu ba. Ki kwantar da hankalinki, ku ci gaba da soyayyar ku. Babu wanda zai kashe kowa a tsakanin ke da shi.
Wai ke, na ga kin so kin ɗauko hanyar da ba za mu shirya da ke ba. Duk lokacin da za ki zo nan sai ki zo min da baƙuwar fuska. Kin san tattaunawar mu da ke baya buƙatar mu na uku mu a ciki.
Amina Fara kenan, yar halak ɗinmu ce.
Yar halak ɗin mu ko yar halak ɗinki?
Wannan da kake gani oga, har ranta za ta iya fansarwa saboda mu. Kuma duk abin da yake nawa, ai naka ne. Kawo maka ita ma na yi ku yi soyayya.
Corona corona. Kowa ya gaisa da ke sai ya ɗauka. To yanzu da ke kamun wannan mu yi soyayya, to ko dai kin kawo mun mutuwa ta ne ko salon damƙe ni.
Me yasa ka faɗi haka, oga?
Ke kin fi kowa sani. Ke ma banda na yarda da ke ai ba zan yi ga hurɗa da ke ba. Mace a wajen mutane irin mu mugun matsala ne.
Kuma nasara ce. Ni ɗin nan na ishe ka misali, ka karɓe ta hannu biyu ku yi soyayya. Kuma a fagen aiki ma za mu samu abin da muke so, don kanta yana ja sosai.
Corona kenan. To ke in gaske ne, me yasa ke kanki baki sha'awar soyayya da ni ba sai ki kamun wata bari?
Idan alaƙata da kai ta koma soyayya, zan kasance ko da yaushe a makale da kai. Kuma kaga bara mu dinga samun labarai akan abin da mutanen gari suke tattaunawa a kanmu ba.
Wannan yarinya, wannan anya.
Ba canja miki tunani aka yi ba, anya corona?
A'a oga, ba a yi haka ba, kuma ba za a taɓa yi.
Anyway, in kika yi hakan ma kwaɓar ki ce za ta yi ruwa. Idan kin fi kowa sanin ni giwa ce. Na fi ƙarfin tarko ya kama ni.
Insha Allah babu abin da zai.
Da kika ce sunanta ma?
Amina Fara.